Sallah tana daga cikin abin da muke kullum. Wannan sallah bayan daga cikin abin da muke yi kullum, ita ce yana daga cikin abin da ke haɗa alaƙa mu da Allah. Dan kaga yana daga cikin al'amari mafi girma sai ka gana da Allah kullum sau 5 a rana. Ko kun bayanci abin da ke? Yasa na taɓa gano wani pastor a cocin shi yana jawabi. Yana cewa musulmai sun fi ku sanin ƙimar addininsu da ubangijinsu. Da kanshi yake faɗa wa mabiyansa. Ya ce da mu ne nan muka ce kafin ku shiga coci sai kun wanke ƙafa. Ya ce da daman ku ba za ku zo coci ba. Abin da ya faɗa kenan. Ya ce amma musulmai sai sun yi wannan sau 5 a rana. Za su alaula a sallar asuba, su shiga masallaci, su yi alaula a azahar, su yi alaula kuma komin sanyi ba. Da wannan bala'in sanyi, yanzu ba an shigo sanyi ba? Da wannan bala'in sanyin haka za ka ga mutum yana alaula inda ka san yana kwara wa kanshi gangara. Amma a haka zai yi shigo masallaci yana rawan jiki. Ya ce kuma idan an shiga masallacin kowannensu za a gan shi a ƙasa, yanzu ba a ƙasa kuke zaune ba? Ya ce to da ku muka ce ku zauna a ƙasa ba za ku zo cocin ba. Ya ce kuma in za su shiga masallacin kowa sai ya cirawa takalminsa. Ya ce inda ku muka ce ku aje takalmin ku a waje kowa ya shigo ba takalmi, matsala za mu samu da ku. Ya ce saboda haka musulmai sun fi ku sanin kiman addininsu da ubangijinsu. Wannan fasto ne yake wannan jawabin da kansa a coci. Ya ce kuma sannan bayan haka sanin kiman addinin nasu, annabin da aka aiko musu da zaran an kira sunan shi akwai wani special salutation da suke aika masa. Da haka da zan ce Muhammadu Rasulullah, me za ku ce? To kaji ba. Da haka ko da ma ban ce ku ansa ba, ina cewa Muhammadu Rasulullah zaka ji kowa da babba da ƙarami kowa ya san me ya kamata yayi. Yace to kaga ambatan sunan wannan mutumin ma kawai kakan ji duk masallacin duk gurin ya ɗauka, saboda sanin mahimmancin wanda aka aiko musu shine annabinsu. Yace da wannan za ku gane musulmi sun yi defeating ɗinku. Totally sun yi defeating ɗinku. Ma'ana sun ci nasara a kanku game da sanin meye addini, waye Allah. Da haka na taɓa jin wani yana cewa to ku ba ma za ku nuna wa musulmai sanin Allah ko san Allah ba ko kusantan Allah ba, dan ku a sati so biyu kawai kuke ganawa da Allah. Shi kuma musulmi so nawa yake ganawa da Allah a sati? So 5 a rana. So 5 a rana. In ma baka hada da nafilfili ba. Ko kuwa? In baka hada da nafilfili ba. To yanzu wannan zaka hada shi da mutumin da yake ganawa da ubangijin shi so 2 a rana, kai so biyun marabawa yake, ta Yahudawa daban ta Nasara daban. Da haka Nasara so ɗaya suke gana da shi ranar yaushe? Ranar Lahadi. Yahudawa ranar yaushe? Asabar. Shikenan. Mu kuma so nawa muke ganawa da Allah? To ko ɗa kake da shi guda biyu, yara guda biyu, ɗaya yana zuwa ya gaishe ka so 5 a rana, ɗaya yana zuwa ya gaishe ka so ɗaya. Wanne ne zaka ɗauka ɗa na kirki? Waye ɗa na kirki a cikinsu? Kaga mai zuwa so 5? To ku fahimci wannan da kyau. To yanzu wannan ibadar da muke yi, na ɗauko ta ne a matsayin misali, amma ban ba da jawabi akan ta ba ma tukunna. Da muke cewa alama da zaka gane alaƙa ka ya gyaru tsakanin ka da Ubangiji akwai rahatul qalb. Wannan rahatul qalbi shine as-sakina wa ma'nina, shine wani natsuwa da kake samu sadda kai sallah. Idan kai sallah kana jin natsuwa, kana jin cewa wani nauyi ya sauka a kanka, kana jin wani nishaɗi da wani annashuwa na dan faro ka. To idan kana jin wannan, to alaƙan ka da Allah ne yake kyautatuwa. Idan baka jin wannan, tuhuma kanka, kana da matsala a imaninka. Saboda akwai wanda bai ji, da haka sallar ma idan ya zo ta, kamar yadda Allah ya ce innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati, sai Allah ya ce me? Qamu kusala yura'una an-nasa, Allah ya ce wala yazkuruna Allah illa qalila. Allah ya ce munafikai yaudaran Allah suke, ba wai fa imanin ne suka yi ba. Wallahi duk abin da suke Allah ya ce ganin ido ne. Idan za su tashi su gabatar da wani abu na addini, sukan tashi cikin wa?
Kasala. Da haka kullum za a gan shi a sahun baya. Kullum in ya zo sai ya cika sallah. Ka gane ai? To kaga wannan a addininsa rigirgire yake da addininsa. Ma'ana ba ta da muhimmanci. Don haka idan ya tashi, idan da za a zo sallah asuba, to sai rana ya fito zai fito ya sallah. Kuma da zai yi sallan babu rahatul qalb. Zaka ji baya jin wata natsuwa cewa yayi sallah. Baya jin wani annashuwa. Da haka da limami ma zai zo yana jan sallah, ya dan ja rabin shafi ko sai ya ce an matsa. A wannan limamin fitinan na limami ya zo ya ja, ya zo yana ta tsawaita karatu. Sai ka tambaye shi me tsawaitawa? Rabin shafi? Idan ka lissafa rabin shafi da za a karanta, minti nawa za a ci? Ko ɗaya ba za a ci ba. Bai fi a ci minti ɗaya ba da rabi a rabin shafi a alaran ma mai sauri. Ko kuwa? Ko da bai da sauran ma bai fiye ci minti 1 da rabi ba. Minti 1 ma ko? Ba ma zai kai da rabi ba. So wannan ɗan jan da aka yi na minti 1 ya ce an matsa saboda sallar ta dame shi. Ba rahatul qalb. Wannan a sallah kenan. Haka a ibada na abin da ya shafi sadaka ma, in kai ba da wani abu nan don neman yardan Ubangiji, kakan ji daɗi a ranka ko kaje cewa amma ƙwauro. To da akwai wanda in ya bayar sai ya jinjina tukunna, ka anya bai yawa ba ma kuwa, wala zai wannan tunanin kamar fa ya yawa, da kaza ma na bayar kawai, saboda ga wani ma ya bayar, to in na bayar ya yawa sai ya ƙara ragewa. Da haka da ya sa hannu a aljihu zai ciro 1,000, sai shi da ya ce rage, kana da matsala kaza, ba da 500. 500 ɗin ba sa ba sai ka sake ragewa. Abu na biyu shine alwajla, wajlatun. Kaga nan mun samu rahatul qalb ko? Jin cewa bayan kayan abu na alheri kana jin daɗi a ranka, to yana nuna alamar alaƙarka da Allah ta yi kyau ta wannan fagen. So abu na biyu shine alwajlatu. Idan kai ibadan baka fariya, kana jin tsoron kar a ce Allah bai karɓa ba, kana jin ina ma ina fata Allah ya karɓa, kana jin tsoron kar a ce aikin ya lalace. Duk wani mutumin da alaƙa shi ya kyautata ga Allah yana ji a ransa cewa in yayi sallah yana tsoron a ce Allah bai karɓa ba. Ko kuma yanci abin da kyau? Yana jin tsoro. In yayi sadaka yana jin tsoro kamar yayi riya, sai ya dinga jin kai dan Allah mana wannan abin kuwa. Wato shine da Allah yake cewa wala uqsimu bin nafsil lawwama. Allah ce ina rantsuwa da ran da take zargin kanta. Shine kullun kai kana cikin zargin kanka, anya wannan abin dan Allah ne, kai wannan sallar ta karɓi kuwa, bar gobe dai zan sake dagewa. Mana kai baka sakankance ba cewa kana ji cewa ko ta karbu, a'a fata kake Allah ya karɓa. Shi za ka ji Allah yana faɗa kamar cikin suratul mu'minun, wallazina yu'tuna ma atau. Allah ya ce sai ce me? Wa qulubuhum wajlatun annahum ilaina la yarji'un. Allah ya ce waɗanda suke ba da sadaka amma suke ji a ransu cewa kai ina ma da Allah ya karɓa, tsoro suke ji kan cewa Allah a ce Allah bai karɓa ba. To idan kana jin wannan cikin al'amarin ibada da kake yi, to yana nuna cewa kai na Allah ne. Ko kun fahimci abin da ke? Shi yasa da za ka zo abu na uku, wannan na nawa kenan? Na biyu ko? Abu na uku, idan wani abin alheri ya wuce ka baka yi ba, ya kake ji a ranka? Kana jin haushi? To in baka jin haushi kai mutumin banza ne. Shine kai karatun, kai mutumin banza ne. Shine da za ka zo masallaci ka ga jam'i ya wuce ka, kana jin haushi? Yawwa. To alaka ka da Allah ta kullu kenan. Ka ji cewa ka yi hasara. Sayyidina Umar Allah ya kara masa yadda, wata rana ya tafi gonansa. Yana zuwa gonan nan nashi ya shagala da, tunda ka san ba lokacin agogo ba ne, rana suke kallo da inuwa su gane lokaci yayi. In gaya maka yana ta noma, yana ta noma, dawowan shi gida sai tadda an idar da sallah. Sai ce me yake faruwa ne, na ga kaman kuna fitowa daga masallaci. Aka ce ai an yi sallah. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yace gona, gona, yar iska gona, gona ta hana ni sallah, gona ta sa sallan jam'i ya wuce ni. Yace na ba da gonan fi sabilillahi.
Na yi kyauta da gonan, wannan gonan ni da ita har abada, na ba da ita fi sabilillah. An shiga ta bala ka kai ne ka zo goslo ya hana ka zuwa sallah, ka zo ka tadda, ka gane mota ka kai sai ka ce tunda ita dai ta sa wadda tunda dai wannan mota ita ce sila, to na ba da ita fi sabilillah. Kaga waye zai iya? Kaga al'amari ne da wahala ko? Ta ba sai da Umar yayi imani da Allah cewa gonan nan dai ba za ta sa ya rabu da Allah ba, tunda ita ce sila ya rabu da ita, kar ma gobe ta sake wa jamishi. Ba a shiga ta malam, duk ran da ka shigo masallaci ka tadda jam'i ya wuce ka, ka ji zafi a ranka, wallahi yana nuna kai na Allah ne. Amma duk ran da wani alheri ya wuce ka, ka ji baka damu ba, malam ka riga ka lalace. Al'amarinka kuma sai dai kawai a sallama ka, kawai a sallama ka, domin al'amarin nisa da Allah fa kayi nisa da Allah, ka ji cewa al'amarin ya dame ka. Yanzu misali, sadda za a fita yaƙi wata rana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa yana zuwa ya nemo abin da zai bayar na sadaka domin a fita wannan yaƙin. Kowa zai je gida ya ɗauko kaza ya zo bayar. Akwai wani sahabi shi ɗaya, sai a ga ya shiga gida, sai a ga ya fito ba komai a hannun shi, ya shiga ya fito ba komai a hannunsa, ya shiga cikin damuwa. Sai yasa zaka ji Allah yana cewa wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan Allah ya jidu ma yanfikun. Allah ya ce zaka ga idaniyansu na zubar da hawaye, bakin cikin su kowa na bayarwa, ba su da abin da za su bayar. Kaga na Allah kenan, mutanen Allah kenan. To da ya shiga gida ya fito, ya shiga ya tadda bayi da wani abin da zai iya ɗauka ya bayar fi sabilillahi. Ya fito ya ce a gaya wa Annabi Muhammad cewa wannan yaƙin da za a fita, tunda shi bai da abin da zai bayar, to ya yarda shi a fita yaƙin da shi, duk wani sara da za a masa fi sabilillah ya ba da jikin shi saboda Allah, saboda Allah. To ku fahimci wannan misali ne da zai nuna maka alaka ka da Allah, cewa kana jin haushi a sadda wani alheri yawa ya wuce ka. Shine zaka samu ana gibba, shine kana ganin ma kyashin wani ya wuce ka. Daga ciki akwai kyashi kai cewa wani ya fi ka ibada, ka ringa jin haushi. Wannan ba hasara ba ce, wannan al'amari ne ake cewa gibba, fata kake ka fi shi. Amma mu yanzu a duniya ne muke fata mu fi mutane. Eh, shine mutum ba zai damu ba. Yanzu misali manzo Allah da ya zo ya ce a sahu, Annabi ya ce da kun san abin da ke sahun gaba. Annabi ya ce da in ƙuri'a za a yi kowa sai ya samu sahun gaba, da sai kun yi ƙuri'a. Haka Annabi ya faɗa. Amma sai ga yanzu ga sahun nan sai wani ma bata cika ba zai shiga ba, sai tsaya ba a sahun gaban. Annabi ya ce da ƙuri'a za a yi sai kun ce a yi ƙuri'a akan cewa baka yadda wani ya shiga ba. Amma wani ma yana ganin sai ce malam shiga, ni baran tsaya na, saboda bai san muhimmancin ta ba. Akwai sanda wata rana zo sallah, ni zan ba da sallah, sai nake ce ma wani ga waje ka shigo, sai ya ce ma wani ya shigo, sai na ce a shiga ta malam, ka san da kuɗi yake rabawa, ba za ka yarda ya shigo, kai za ka fara shiga. Na ce haka ne? Ya ce wallahi haka ne malam. Na ce to ka gyara, ba daidai ba ne, ka gyara, tunda wannan abin ya fi kuɗin da ake rabawa. Amma na tabbata da kuɗi ne, ni da kai ba za mu yarda wani ya shiga ba, kai ne a layin farko. Wai sai gaje ya ce malam wallahi sallah asuba da ake wallahi nauyin bacci ne malam. Ka gaya mashi gobe za a raba 10,000 10,000 ƙarfe 4:30 na asuba. Ka gaya mashi gobe za a raba 10,000 10,000 a masallacin nan, amma ƙarfe 4:30 ta maka a nan. Nauyin baccin zai yi? To in Allah ya yarda ƙarfe 2 yana nan. Ƙarfe 2. Ashe ba ashe ƙarya kake da iska. Kace nauyin bacci ke yara ka zuwa sallah asuba. A ƙarya kake. Eh? Duk wa'annan iskan da kaji suna magana nauyin bacci, in aikin gwamnati suke da asuba suke tashi. To ai kaga iskanci ne kai, ba nauyin bacci ba ne. An fahimta? To kaga wa'annan abubuwan shine rahatul qalb, sai me wajilatun, sai me shine na uku da na faɗa ko na biyu ko sai me na uku gibba, kana fatan wani ta isa matsayinsa. Shine wannan hadisin da ku ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sahabbai sun zo suna cewa manzo Allah mutane zahaba ahlud duthur bil ujur, ya rasulullahi masu kuɗi sun tafi da lada, Yusalluna kama nusalli. Sallah muke kuma a raba mana ladan, a ba su a ba mu. Idan an tashi yin azumi su yi mu yi, a ba su ladan azumi a ba mu. Amma inda matsalar shike shine da an zo taimakon addini sai su bayar da dukiyarsu, mu kuma babu na za mu bayar. Wannan kaga ba hasada ba ce, gibda ce. Fatan su samu wannan matsayin ne. Kar ka yadda mutum ya fika kuɗi ya fika bin Allah. Kar ka yadda da wannan. A fika kuɗi kuma a fika bin Allah, ma'ana kai ga bakin talauci kuma ga rashin sallah, ga bakin talauci ga rashin azumi, ga bakin talauci ga rashin zikiri, ga bakin talauci ga rashin karatun Qur'ani. Ta kai ai hasara ta ma yawa. Khasirar duniya wal akhirah, zalika huwa al-khusranul mubin. To wa'innan sahabbai suna bakin cikin a ce yau ga masu.